Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za mu magana ne akan wannan wayar Vivo Y51. Akwai wata matsala da wannan waya take yi. Kamar da kuke kallo, Vivo Y51 kala kala ce, saboda haka yanzu nan Y51a ce, amma da 51 da 51a duk ɗaya ne. Akwai wata matsala da take yawan yi wacce mutane take wahala su, ba su san inda su gyara wannan matsala ba. Wani suka yi sun ce flashing, wani maka an ce file. To wallahi duk abin da za a mata, in dai ba wannan abin da na koya muku ba, ba za ta gyaru ba. Saboda haka matsalar take bayarwa ita ce kamar wannan. Kuna kallo, wannan ita ce wayar tamu, gashi mun kunna ta kamar haka. Za ta kawo wannan sunan nata ne. Idan Vivo Y51 ce, za ta kawo kawai wannan sunanta, sai ta dinga daukiya kamar haka. To in za ku shekara ku kunna ta, to haka ta dinga tsayawa har sai cajin ya ɗauke, sana ta dinga daukewa. To mutane da yawa suna ta wannan matsalar wai matsala ce ta flashing. To ba matsalar flashing ba ce. Saboda haka a cikin wannan bidiyo shine abin da na koya muku, Allah ya yarda. Amma da Allah ina so, abin da nake so ku bani gudunmawa a cikin wannan bidiyo shi idan Allah ku dinga danna ma alamar like in kuka kalli bidiyon, saboda kuka danna alamar like ɗin nan, bidiyon yana gudu yana kawai inda ba ma zato. Saboda haka dan Allah ina so a danna mana alamar like ɗin nan, ina jin daɗin ta sosai. Idan kai bako ne a cikin channel na baka taba ta ba sai yau, da Allah
ka danna ma alamar subscribe, hakan zai sa in ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye.
Me kake buƙata idan zaka yi wannan aikin? Kamar ko da yaushe in za mu sana'ar gyaran waya, screwdriver ita ce farkon abin da muke buƙata. Saboda haka dole ne daga ka in zaka wannan aiki ka bukaci screwdriver, saboda ita ce aboki aikin naka. Bacin ka mallaki screwdriver, me kake nema? Sai ka mallaki dalma. Dole ne gare ka in zaka wannan aiki sai ka sa dalma, domin dalma ita ma aboki tafiya ce a cikin wannan aiki. Don haka yana da kyau ka sa ta. Bacin ka mallaki dalma, me zaka mallaka? Sai ka mallaki jumper waya. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce jumper waya, wato construction waya kenan. Dole ne idan zaka wannan aiki sai ka mallake ta, saboda ita ma aboki aikin da ta taimaka maka ce a cikin wannan shiri. Bacin ka mallaki jumper waya, me zaka mallaka? Sai ka mallaki anyi best, wato soldering paste kenan. Kamar kowane sati ina gaya muku, wannan mai ba man shafa ba ne, mai ne na gyara. Saboda kun gan shi, wannan shine soldering paste da shi za mu yi wannan aiki namu. To zaka mallaki soldering paste saboda ina taimakawa wajen raba hanyoyi kenan, ba bar hanyoyi su haɗe. Bacin ka mallaki soldering paste, me zaka mallaka? Sai ka mallaki reza. Wannan ita ce reza. Kowa da ya san reza, ba sai na tsaya na dogon bayani akan ta ba, ba sai na tsaya na ca wannan reza wannan gashi dai. Zaka mallaki reza, normal reza, da ita zaka yi aikin. Bacin ka mallaki reza, me zaka mallaka? Sai ka mallaki sandpaper ta goge shi bakin karfen naka kenan. Ba sai sandpaper, wani suna makata a jikin speaker, wani kuma suna makata ta kamar haka nan. To sandpaper duka neme ta, ko kuma ka nemi zarto irin na zarto da haka, saboda goge bakin karfen idan yayi datti. Saboda haka wannan shine amfanin sandpaper a cikin wannan shiri namu. Bacin ka mallaki sandpaper, me zaka mallaka? Sai ka mallaki soldering iron. Wannan shine soldering iron, baban tafiya kenan. Dole sai da shi wannan aikin namu zai yiwu. To don haka wajibi ne gare ka ka mallaki soldering iron. Saboda haka yanzu mun mallaki kan aikin mu, za mu zo mu fara aikin namu kai tsaye. Wannan ita ce wayarka, sai ka ɗauko ta kwance ta kamar haka. To alhamdulillah bi alamina, kamar yadda kuke gani, yanzu mun riga mun gama kwance wayar mu, sai mu buɗe ta kamar haka. Mu buɗe ta kamar haka. Bayan ka buɗe ta, ka zuba kayayyakin, sai ka ɗauke su sai kamar su gefe ɗaya. To kun ga dan kun kula, har yanzu wannan wayar tamu bata yanayin wannan haukan da take yi ba. To bacin ka tashi, sai ka cire wannan batirin. Duk wani abu da kuke kallo a jikin batirin ne matsalar. Sai ka cire batirin ta kamar haka. Wannan shine batirin. Ita wayar sai ka aje ta gefe ɗaya. To duk koma me za mu yanzu a jikin batirin za mu yi. Saboda haka zaka iya ba mutum shawara, idan kaga batirin sai yana da kyau sai ka gyara masa, in kuma kaga ba shi da kyau sai ka ce batirin ne mutu. Don haka wannan matsala ba matsalar flashing ce ba, matsalar daga batir ne, amma batirin muna iya gyara shi. Don haka yanzu kai aikin batirin shi zan koya maka a cikin wannan shiri in Allah ya yarda. Wannan aikin in ka gyara shi, muna cajar mutum ne a 500 idan mun yi. Saboda haka in ka gyara sai ka caji mutum ne a 500, ka ce ga abin da zai baka. Saboda haka idan mutum ya kawo maka ita gyaran wannan wayar, idan ya kawo maka gyaran wannan wayar, kamun ka gaya masa cewa batirin ya mutu, ka fara gaya masa cewa za ta gyara amma 500 za ka caje shi. Saboda wani ka gaya masa cewa gyara ka masa a jikin batir, zai dinga gwamma cewa ai gwanda a ce ya canza batirin da ya ce zai kashe 500 ya gyara shi. To kuma gan batirin nasa yana da kyau, kaga ba a ce canza ba, kuma ka kama zai iya tawaye ka. To saboda haka kafin kai aikin sai ya gaya masa cewa batir a nan gyara za a yi maka, sai ka yi bakin ƙoƙarin ka kaga gyaran bai ba, sai ya gaya masa cewa batir ya mutu. To kamar da kuke kallo, za ka zo ka yanka batirin gurin batirin kamar haka.
Ku kula da wuyansa, yana da gautsi. Ba kun ga ina sa reza ba, kada mutum ya je datse shi ta wuya ya je yanka shi, saboda nan gurin yana da hatsari. Kun gan shi ko? In ya yage kuma wallahi sai daga canza batirin gaba ɗaya. Kamar da kuke kallo, ina dan kwari, ku ba a hankali wajen ciro shi, in baka ba zai iya yagewa. Kun ga misali gashi ka buɗe batirin kamar haka. Idan kun kula yanzu gashi mun ɓare batirin, akwai hanyoyi guda uku daga nan sama kenan. Daga nan gurin akwai hanyoyi guda uku, nan kuma akwai guda biyu. Ga wani guri an rubuta B negative, kuna kallo, nan gurin an sa B negative, nan kuma gashi an sa P negative. Saboda haka yanzu aikin da za mu yi a jiki shine zaka samu ka ɗauko waya daga wannan B negative ɗin, kuna kallo ko? Wannan B negative ɗin kuna kallon ta, ga B negative ga ta kuna kallo, ga tambarin alamar negative a jiki. Kun ga wannan, gashi wannan B positive, kun ga positive ma a nan gurin, kun ga B positive, kun ga positive a nan gurin, ga kuma B negative, ga negative ɗin a nan gurin. To za mu ɗauki waya ne daga nan gurin zuwa daga B negative zuwa P negative. Wannan shine aikin da za mu yi. Wani hanyoyi za ka bi idan kana so za ka wannan aiki? Sai ka sami ta wannan P negative ɗin, sai ka sa reza kamar da kuke kallo. Wannan ita ce P negative ɗin, sai ka sa reza, sai ka yanke kanta kamar haka. Kuma kun yanke ta ko? To sai ka samu ya zama gama yanke kanta. To za mu zo mu koya muku yadda za ku yi aikin. Abin da za ku yi na gaba shine za ku ɗauko jamfa waya ɗinku kamar haka. Wannan ita ce jamfa waya, construction waya kenan. Sai ka samu kamar da kuke kallo, ita ce wannan, sai ka tsinke ta kamar haka. Kun ga yanzu gashi mun tsinki wannan construction waya kenan, kuna kallo ko? Ga ta a kuna kallon ta, gashi mun tsinke ta, kun ganta ko? To ba sun ka tsinke jamfa waya, me abin da za ka yi? Sai ka samu ka gyara kanta kamar haka. Ka riƙe wannan, ka samu samanta kamar haka, sai ka ɗauko soldering iron ɗinka. Kun gani ko? Idan kun kula za ku ga na sa daga nan sama na manna kenan. To sai ka zo suka sake juya ta kamar haka. Sai ka sa ita masu. To alhamdulillah bi alamina. Idan kun kula za ku ga wannan ita ce jamfa waya ɗinmu. Za ku ga daga nan sama mun liƙa dalma, daga nan ƙasa ma mun liƙa dalma. To alamu ne cewa ita dalma ta hau inda muke buƙata kenan. To wani hanyoyi za ka bi ita ka haɗa wannan jamfa ɗin a jikin shi wannan batir kenan? Bacin ka gama haɗa jamfa waya ɗinka, sai ka ɗauko batirinka, sai ka zo ka samu wannan ita B negative ɗin nan kenan. Wannan B negative ɗin da kuke kallo wannan, sai ka sa reza, sai ka kankare ta kamar haka. Kamar da kuke kallo, kun ga mun sa reza mun kankare ta. Bacin ka sa reza, sai ka ɗauko anyi best, wato soldering paste kenan. Wannan shine soldering paste, sai ka lakace shi kamar haka, sai ka sa shi a gurin. An gani ko? Ɗan kaɗan za ka lakata, ka sa shi da yawa. Sai ka ɗauki dalmar ka, sai ka manna ta kamar haka. To sai ka ɗauko ita wannan waya kenan, wannan jumper waya ɗin da muka haɗa, sai ka ɗauko ta kamar haka. Kun gani ko? Sai ka saita ta a gurin, sai ka sa soldering iron ɗinka, sai ka danne ta. Kun ga da muka danne, gashi za ku ga ta hau. Bacin ka danne, sai ka zagaye ita kamar haka ɗin nan, kamar da kuke kallo. Idan kun kula, dama ita ma P negative ga nan mun yanke ta da reza kamar na gaya muku tun farko. To alamun cewa dalma ta fito kenan. Sai ka lakato shi an yi best kenan, soldering paste, sai ka lakato shi kamar haka, sai ka sa a gurin. Shi yana taimakawa ne don kar ta je ta haɗe, kar ka je kamar ta a da ba daidai ba. Sai ka zo sai ka ɗora ita wannan waya kenan kamar haka, sai ka sa soldering iron ɗinka, sai ka danne. Yau da kun ga alhamdulillah yanzu aikin namu ya haɗu. Za mu zo mu gwada kenan mu gani. Mun gama haɗa aikin mu, sai mu zo mu gwada mu gani ko aikin namu yayi. Sai ka zo ka ɗauka, sai ka sa kamar haka, sai ya kunna wayar taka. Bayan ka kunna yanzu sai ka jira ta, za ta baka sakamako. A wannan aikin ma yin Allah daga can ta tsaya bata ɗauke ba.
To alhamdulillah rabbil alamin, kun ga shi mu ta buɗe. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka wannan aiki idan aka ce an kama ka waya tana irin wannan haukan. Saboda haka kun ga da zauna aikin ai kaga mutum ya shi a 500, ai ka kana zaune a ce ka yi aiki kamar wani ɗan ƙarami a ce ka samu 500, ai kaga kasuwanci ne kamata a ce a yi. To ya kamata dai a ce a dinga adalcin akai aikin. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na satin an Allah da sai mu haɗa sati mai zuwa insha Allah. Da Allah ina so gudunmawar da zaka bani shine ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like. Na gode da addu'o'in da kuke min, Allah ya saka da alkhairi. Ina so idan ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, shine abin da ni ma gudunmawar da zaka bani. Kamar nake bata lokacin nake maka bidiyon, to ka kalli bidiyon ka dinga danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Sannan dan Allah, tunda abin nan kasuwanci ake koyarwa, idan kun koya ku dinga share ɗinsa zuwa ga social network kamar irin Facebook haka da WhatsApp da sauransu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na sana'ar gyaran waya dan masu koyo na wannan sati kenan. Saboda haka idan kai bako na cikin channel namu taɓa ta ba sai yau, playlist zai fito mai suna koyon sana'ar gyaran waya, za ka gan shi ya fito, sai ka taɓa shi. To in ka taɓa wannan playlist, dukkan darasin da muka tun daga na ɗaya har zuwa na kalla za ka gan shi a ciki. Sannan idan kai bako na cikin channel namu ba taɓa ta ba sai kana so kuma duk lokacin da ka ɗora wannan shiri sami isa zuwa gare ka, to ga hoton zai fito da gate akan fuskata, ka taɓa wannan gate ɗin, zaka subscribe zuwa ga channel ɗina. Don haka ga playlist ɗin zai fito, sai ka taɓa shi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ne na ku Muhammad Sabi Yakubu.